Mai girma shugaban sashe, Dr. Adamu Rabi'u Bakura, Dr. Fadama, waɗanda dukkanin su malamai na ne tun a COE Maru, da sauran malamai na na wannan makaranta waɗanda sun ka ɗauke mu tun daga shekarar farko har zuwa shekarar ƙarshe a wannan jami'a, da kuma 'yan uwana ɗalibai waɗanda a wannan rana insha Allahu ko in ce suke bikin kammala wannan makaranta. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kusan in ce ban san da wannan taro ba sai yanzu da ɗaya daga cikin malamanmu ya kira ni ɗazu muna wurin aiki, ya ce don Allah akwai taron da za a yi sashen Hausa kuma ana neman da Allah mu halarta. A to alhamdulillah, na ji kalaman wasu daga cikin malamanmu musamman akan ƙarfafawa gare mu ɗalibai na abin da ya shahi a neman aiki da dogara da kai da kuma ƙoƙarin ɗaukar harshen Hausa ɗin a matsayin muhimmin harshe a gare mu. To alhamdulillahi, da farko dai abin da zan ba ku shi zan ba junan mu shawara shine mu sani cewa wasu na cewa kila wani abu da mutum zai karanta ba marketable course ba ne. To ni ga ganin kusan in ce ni a matsayina na ɗalibin Hausa, to zan ce Hausa duk a wannan jami'a ta fi kowane harshe zama, ko ce ta fi kowane course zama harshe na neman abinci a cikin al'umma. Domin alhamdulillah tun a kila muna sakandare muna da sha'awa na kila mu zama 'yan jarida, but sannu-sannu mun ka samu mun ka je mun karanci a Turanci da Hausa a kwalejin ilimi, wanda alhamdulillah mun ka zo kuma na a jami'a mun karanci Hausa, wanda sai ka ji ana cewa kaza marketable course ne, kaza kaza. Hausa idan ka riƙe ta za ka iya cin abinci ƙwarai tun daga ɓangaren fassara da kuma aikin jarida, wanda ko wanda ya je karanci aikin jarida a jami'a, to idan ya zo kai za ka zamo edita ne a gidan rediyo ko a gidan talabijin ko kuma a wata kafar watsa labarai ta rubutu, wato print media, wanda alhamdulillah mu Hausa mun karanta kuma da Hausa muke ci. Wanda yanzu misali ni a Hausa mun kai na a jami'a, amma yanzu akalla ni ina da ma'aikata wanda ke ci karkashi na, akalla duk wata na san kila ina ba su sama ga 200,000 a ofis ɗina, wanda kuma da Hausa muke al'amuranmu, wanda kuma sanadiyar shi ne za ka ga cewa muna samun mabiya a kafafen da muke ɗora labaranmu, kuma ana biyan mu da daloli, wanda ina da yaƙinin cewa wallahi aikin da muke yi da harshen Hausa, to ban tunanin a jami'an nan in ka ABC akwai wanda yake samun abun da muke samu a YouTube kawai. To don haka wannan ɓangaren YouTube kawai ne ta amfani da harshen Hausa annan ne. Akwai ɓangaren da za ka rinka rubuta labari. Yanzu nan kafin in zo nan ne kun ganna gaje gaje labari ne ma nan bakin hanya ni an tara hanya, kuɗi zan samu daga gare shi. Don haka gara mu ɗauka cewa kawai mun karanci Hausa, kuma gara mutum ya ɗauka cewa shi a matsayi ne na ya karanci Hausa kawai a matsayi ne na wani ba ɗan boko ba, ko kuma a matsayi ne kawai dole an ka cilasta mai. A mu ɗauka cewa muna karatun Hausa ne na farko don muna kishinta, na biyu kuma don tana harshen mu, na biyu kuma wani uku shine don ta zama muna hanyar neman abinci. Idan za a ce kila yanzu me nika bakin ciki yanzu ga harkar karatu na, sai in ce saboda ba fara masters ta harshen Hausa a wannan jami'a ba. Don haka ina kira ga malamai na da a ƙara jajircewa domin mu ga cewa zuwa wata shekara mun dawo a wannan makaranta a matsayin ɗalibai na farko waɗanda za mu ci gaba da karatun harshen Hausa. Alhamdulillah, bayan mun ƙara jami'a mun je mun karanci diploma in mass communication da suna wasu ba suna ba mu share cewa mu bar sashen Hausa ɗin, amma a ra'ayina in Allah so ya da sai mun zama mun yi digirin digirgir a sashen Hausa, ba kuma don koyi ba, don kishi da kuma hanya ce wadda mutum zai iya samun abinci ya ci kuma har ya ciyar da wasu. Ina ba kowa fatan alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na bisa da shirye-shiryen da muke yi, insha Allah zan dan rera wasu baituka daga cikin waƙar da mun kai, bakin abin da su waƙa. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yi ko misali ko da dai baiti guda, insha Allah. An shirya waƙar ne kan farin cikin da muke na ƙare karatunmu. Waƙa akwai ta complete cikakka, amma dai yanzu saboda ƙurewar lokaci za mu samu rera ko da baiti guda ne. To insha Allah mai murmure ko da baiti biyu ne, amma kuma waƙa tana buƙatar ɗayan anshi. To anshin waƙa shine dai ban kwana. Na'am. Sai wata rana mun cika yau shashi.
Sai wata rana.
Sai wata rana mun cika yau shashi, FUG mun barki karatu mun kare. Farko sai na kira Allah mai duka sarki, a sai na kaka shi daga ci ban kwana sai na ka. Farko sai na kira Allah mai duka sarki, Allah wanda ya yi icen taura. Shi nake shi ne ke
Subhanallah.
Shi ne ke ikon kowa, cikin kudurar ta saya ban iko in rera. Allah ƙara salatinka a gumbawan Allah, shi ne riƙe manzon tsira.
Ɗaliban wannan sashe murnar kammala wannan karatu da suka yi. Shawara, ina da shawarar da nake so in baku ita ce, kasancewar kun zo kun yi karatu digiri na farko kun kammala, akwai buƙatar har yanzu ku ƙara zage dantse, ku jaye ƙawahun wandunan ku, ku taho in an fara karatun digiri na biyu ku taho ku koma yi a wannan sashe. Allah shi samu karatun ku albarka, Allah ya taimake ku. Na gode.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban sashe, sauran malamai na da ɗalibai 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin jagororin wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Abdullahi, muna farin cikin gabatar da shugabannin wannan ƙungiya ta Hausa ta wannan shekara 2023-2024. Saboda duba da lokaci za mu kira su, idan aka kira mutum ya zo nan gaba a gan shi. Za mu fara da Abdullahi Murtala. Abdullahi Murtala yana kusa? To shine maji daɗin ƙungiyar Hausa. Aminu Shehu, bismillah, zo nan. Aminu Shehu shine magajin mai samari. Abdurrahman Ibrahim, Abdurrahman Ibrahim shine mai samari. Idan baya nan to ga magajin shi an gan shi yana nan. Buhari Aliyu, Buhari Aliyu shine magajin kakaki, PRO2. Lawali Salihu, Lawali Salihu shine kakaki, PRO1. Muhammad Gusau Sani shine ma'aji, treasurer. Yusuf ba Bishir Kabir Bishir shine ɗan galadiman sarki. Muna da Yusuf Balarabe, shine magatakardan ma'aji, financial secretary kenan. Sai Ashabu Ɗantani shine waziri, matsayin sakatare. Sai kuma Mustapha Abubakar. Mustapha Abubakar shine yarima a matsayin vice president 2. Sai Sa'adiya Abubakar, ita ce sarauniya, vice president 1. Sai shi kuma mai gayya, uban gayya, sarki, wato Malam Hafizu Hadi, president na wannan ƙungiya mai albarka.
Kuma an zaɓi waɗannan ne bisa duba da cancanta, bayan da aka tattauna da ainihin malamai da su kansu ɗalibai, suka ga cewa waɗannan sun cancanta. Saboda haka wannan zaɓi da aka yi, an yi shi ne bisa cancanta. Muna yi musu Aliyu Sani, Sani Aliyu, bismillah, Shamaki, a matsayin Shamaki. Afuwan da Allah na ƙetare ka. To ina ganin na sha makance ka, dama kai ne Shamaki. Masha Allah. Muna da Munira Hamza Sani, tana kusa, ita ce jakadiya. So masha Allah, da wannan za mu kira Malam Musa Abdullahi, da yake shine ainihin staff advisor, ni mataimaki ne, zai faɗa musu kalmomi biyu game da ita ƙungiyar insha Allah, sai su je su zauna. Malam Musa, bismillah. To kai kakka zama shamaki ga mutane.
Kun sani, farin sani, kowa sani, ko ba haka ba? Yawa. To, kun san duk abin da aka yi ba a ƙin shawarar manya magabata, kuma shi ne ya kawo har muka kai wannan matsayi da muke ciki. To don Allah muna fatan abubuwan da ya faru kowa ya gani a fili zahiri, mun san yanayin rayuwa, mun san abin da ke tafiya, yake kaiwa, ke komowa. Magabata da suka wuce, wanda suka riga ku kammala wannan karatu, sun yi iya nasu daidai gwargwado, mun gani. To da na gaba ake gwada zurfin ruwa, an sani. Amma ko masu barin gado, masu sauka kenan, masu kammala karatu, har yanzu ƙofa a buɗe take a fili ƙarara, ba wani shamaki. Kuna ganin dai ɗalibinmu yanzu ya fi mu ƙoshi, kun gan shi da ya fito tun dai ya fi mu ƙoshi. To kuma har yanzu ba mu gudunmuwa yake, bai yada mu ba, yana nan yana mana biyayya, yana bin mu sau da kafa. Duk abin da ya zama to na gudunmuwa ne da sa hannu, da mun kira shi bugu ɗaya muke mishi a waya zai ɗaga. Bugu ɗaya, kun san bugu ɗaya ko? Da ka danna kawai ƙir ƙara ɗaya zai ɗaga mana waya, zai ce me ake ciki, za mu ce kaza muke so. Ko da ba lokaci zai matse, a cikin ido ake tsawuriya, zai matse sai ya samu dama ya zo ya biya mana bukatunmu. Kuma wani abu ya samu na ci gaba bai yada mu, zai kawo mana gudunmuwa, ya zo ya jawo hankalin mu ya ba da nashi abin da za a yi na ci gaba. To don haka kuma ba ku yi latti ba, ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, duk da cewa mun ga yanayin rayuwa da abubuwan da yake faruwa, duk mun san halin komai da ke faruwa. Kuma har yanzu ba za ku tafi ku bar mu ba ne, ku ce kun yadda kar kuma da irin na Bahaushe a ce an yadda ƙwallon mangwaro an rabu da kuda. Ina fatan a zuciyarku kuna nan da wannan sashe namu 100%, ku riƙe shi, kar ku je daɗin duniya ya ruɗe ku, ku saki sashen ku. Don Allah kar ku yadda ku saki ku ce za ku kama wani. Duk wanda ya bar gida fa gida ya bar shi. Kun san da haka ko? Ko ba za ku san da haka ba sai kun shiga kasuwa yanzu. In za ku shiga kasuwar duniya ce, za a fara da ku tun daga NYSC. Za ku ga cewa dodo ɗaya ake ma tsafi, ba wani abu ba ne ashe. Alawi ne, an baka 30, an ban 30. Kayi medicine ka zo an baka 30, ni ma na yi Hausa an ban 30. Kayi engineering an baka 30. To me ake ciki? To kuma zamani ce, zamani ake ciki. Kwamfuta ce, danna ta ake a sa mata, sai an sa mata take fitarwa, garbage in, garbage out. To kuma sai ku mai da hankalin ku iya, ba ku naɗa ku ce mu Hausawa ne ba. Hausa tana ciki a duniya. Da ku je ku duba harshen Hausa ta nawa ce ta yanzu a duniya, tun daga 30 da abu da ta tashin gwauron zabi sai ta duro na 11 ko 12 ne. To kun gani ko? To wani irin harshe ne ke irin wannan tashin in ba harshen da ya karɓa a duniya ba? Yanzu a Saudiya da ana da Larabci da Hausa ake duk wasu abubuwa, yana nan yana daga cikin harshen da aka sa. To don haka gashi za ku miƙa ragama wurin sababbin ɗalibai da za su ci gaba da riƙe ƙungiya. Muna fatan kun ga dai halin da ake ciki, kuma ku dage ku ba da naku gudunmuwa, ku nuna cewa wannan abu da gaske kuke, kuna kishin wannan harshe. Don Allah ku ba da haɗin kai, ku yi aiki tare, kar ba wani bambanci.
Duk wanda yake da wani hanya na ci gaba, na ba da gudunmuwa, ya bada. Kar ya kalli wani ya ce, "A ai ba ni bane shugaba, ai ba ni bane ma'aji, ai ba." A'a, zo mu tsira tare, mu gudu tare. Ku ba da gudunmuwa, kowa ya nasara da Allah. Mu ma dan mu yi alfahari da ku ranar da za ku zo war haka shekara mai zuwa ne za mu yaye ku kuma. Don haka da Allah ku ba da haɗin kai, a yi aiki tare gaba ɗaya. Kuna ji ko? To, wannan shahada kenan muka ba ku. Yawa, alhamdulillah.
Allah ya saka da Jawabi kenan aka saurara daga bakin ainihin shugaban ko kuma jagoran wannan ƙungiya.
Amin, amin.
A gurguje za mu kira ainihin su masu barin gado, a tsofaffin jagororin wannan ƙungiya. Za mu fara daga Sarki Abdulrahman Yusha'u. Bismillah, HOD zai baka certificate. HOD, bismillah, a bashi. A gurguje, Abdulrahman shine sarki, wato president kenan na ƙungiya. Sai Aliyu Aqilu Abdullahi. Aliyu Aqilu Abdullahi shine waziri. A takbir mana. Yawa, to a ba Dr. Musa Fadama ya bashi. Sai Zainab Sani. Zainab Sani ita ce. Sai kuma Safiyanu Muhammad Dauran, za a ba Malam Bashir Abdullahi ya bashi. Malam Bashir Abdullahi, bismillah. Yawa, ayi daidai. Yawa, masha Allah. Masha Allah. Sai kuma a Sabi'u Musa a matsayin magajin ma'aji, za a ba ma Alai Sadan Maliki. Bismillah, ka bashi. Sai kuma Ilyasu Musa a matsayin financial secretary, za mu kira Alhaji Umar, sakataren department, ya bashi. Sai kuma Muhammad Shayau, wanda shine social director, za mu gayyaci Malam Musa Abdullahi ya bashi. Bismillah. Sai Malam Abdulgafar Lawali Sardauna, ni zan bashi. Bismillah. Komai taho. To, Allah ya saka alkhairi. Sai kuma kakaki na ɗaya, shi kuma za mu gayyaci sarki mai jiran gado, shi zai ba da wannan kuma. Malam Hafizu Hadi, bismillah. Mansur Usman. So muna fatar wannan taro mai albarka zai yi ma waɗannan jagorori masu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shugabanni masu girma, tun daga shugaban sashe da manyan mataimakan shi da shugabanninmu wa'anda za mu gada da sauran 'yan uwana ɗalibai, ina yi ma kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode ma Allah mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana, ranar da take aka ga mun cancanta, ba kuma mu don mun san mun cancanta ba, aka zaɓo mu cikin mutane ba iyaka domin mu zo mu ba da wata gudunmuwa akan wannan sashe namu. Muna godiya ga malamanmu da suke muna wannan kyakkyawan zato. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan zato da suka yi a cikinmu, kada Allah ya tabar da shi a cikinsu. Allah ya sa wannan zato da suka yi muna na alkhairi, Allah ya sa ya tabbata. Dukkanin ƙudurinsu da burinsu a cikinmu, Allah ya cika masu. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan department namu ko wannan ɓangare namu, muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaga darajar shi da matsayin shi a cikin wannan lokaci da aka ba mu wannan jagoranci.
Muna roƙo ga malamanmu, don Allah, duk sanda aka ganin mun yi wani abu wanda mun kauce, to a yi ƙoƙari a hizgo mu da ƙarfi domin mu dawo bisa ga hanya. Kuma muna roƙo gare su da su taimaka muna da shawarwari wa'anda hankalinmu mu mun san ba zai kai ba, kuma tunaninmu ba zai kai wajen ba, amma muna da yaƙini cewa tunaninku da hankalinku ya wuce wurin tuntuni. Idan kun riƙa hannunmu, insha Allahu, zato da tunanin da kuke yi a kanmu, in Allah ya yarda zai tabbata. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan sabon jagoranci da aka yi na HOD, Allah ya sa ya zama alkhairi ga dukkanin wanda yake wannan department. Shi kuma HOD da ya riga ya aje aiki, muna mishi murna, ya yi lafiya, ya ƙare lafiya. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi wani matsayi wanda ya dace da shi. Allah ya ƙara haɗa kan shugabannin wannan department namu. Allah ya ƙara haɗa kan malamai da ɗalibai da sauran dukkanin ma'aikatan wannan sashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Dai ɗalibi mai nazarin harshen Hausa da an kira sunan kafar Amsoshi zai ce to lalle ya taɓa amfana da wannan kafar. In dai za ka yi browsing ka rubuta wani abu da Hausa na ilimi, to insha Allahu Amsoshi za ta baka amsa. To bisa ga irin abubuwa da Amsoshi take yi, wadda a ƙarƙashin Amsoshi akwai wani ɓangare da ake kira da Amsoshi Language Services, wanda yake shi abokinmu, abokin aikinmu, Malam Abu Ubaida, shine shugaba. Ni kuma a wannan kafa ina matsayin wani abu da ake kira vendor manager, kamar matsayin dillali. Yana samun aiki ya ba masu aiki, kuma shi ma a bashi nashi kaso da sauransu. A lokacin da Abdulmalik yake maganar irin alfanu da irin romo da suke samu, to sai na ce bari da mu yi shiru. Da Malam Abu Ubaida yana nan, shi ma da zai faɗi irin abubuwa da ake samu ta ɓangaren harshen Hausa, to lalle da shi ma Malam Abdulmalik zai ce to ashe dai akwai wasu can ɓoye. To alhamdulillah, ala kulli halin, abinda zan iya ba da shaida, akwai lokacin da aka bani aiki a wannan kamfani na Amsoshi. Bayan da na kammala aiki, sai aka ce to zan ba da kashi 7 cikin abin da na samu. To da na lissafa abin da na bayar 150,000. To kai lissafin ka gani nawa na samu. So saboda dai tsaro ba zan gama wannan, kawai ɗaya daga cikin dubban abubuwan da muka amfana da su kenan. Alhamdulillah, masha Allah. So bisa ganin cancanta muka ga cewa wai ba wai a ce kai haziki a harshen Hausa, a'a, shin wace irin fasaha kake da ita wadda ka aiwatar a zahiri aka gani? So wannan kamfani za su ba da kyaututtuka ga wasu ɗalibai waɗanda muke ganin a zahiri to sun cancanci a ba su wannan kyautar. Ɗaya daga ciki shine Abdulmalik Sa'idu. Ba sai na ƙara muku bayani ba, shi da kansa ya zo ya bayyana kansa ko? To shi ma za mu ba shi kyauta. Malam Abdulmalik, bismillah.
Haka abin ya zai kasance. Mun so a ce an ba da shi a babban taro na saukar karatu na ɗalibai. To amma kuma cikin ikon Allah haka ɗin bai yiwu ba. To shi yasa sai aka mayar, aka ba da umarnin cewa a zo saboda ƙurewar lokaci a ba da shi akan kowane sashe waɗanda suka tanadar, musamman ba wani sashe da ya tanadar da irin wannan in baicin sashen harsuna da al'adu. Wannan an ba shi akan zaman shi mafi ƙwazo Wajen ƙirƙire-ƙirƙire na zamani na tasarrafi na ƙwaƙwalwa, musamman akan binciken shi da ya yi, wanda ya ƙara tabbatar mana da cewa lallai ya fahimci kimiyyar zamani da ainihin lamura na yanar gizo da sauransu. Shi yasa wannan kamfani na Amsoshi ya ƙudurci cewa ya nuna muku muhimmancin da kuma ana sane da irin abubuwan da kowa da kowa yake aiwatarwa. Muna fatar cewa a wannan wani muhimmin abu ne, kuma shi ne harsashi na farko, kuma insha Allahu na gaba zai yi fiye da wannan. Ubangiji Allah ya ƙara buɗa ma fahimta, ya kasance yadda za mu yi alfahari da kai da kuma yadda sauran al'umma za su yi alfahari da abubuwan da kake yi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah.
So Allah ya saka alkhairi. Sai abu na gaba, shi ma dai kyauta ce daga Amsoshi wanda za a ba ɗalibi Aminu Ismail Adam. Aminu Ismail Adam shi ma daga binciken da muka yi mun fahimci yana yin wasu abubuwa na ci gaba na zamani. Yana Abuja, amma dai ya aiko da wakilinsa ya zo ya karɓa a madadinsa. Wakilin Aminu Ismail, bismillah. Za mu gayyaci Dr. Musa Fadama Gumi ya ba shi waɗannan kyaututtuka daga amsoshi.com.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda shugaban sashi ya faɗa, wannan kyautar da kuke gani, amsoshi.com ko Amsoshi Language Services su suka ware ta da 'yan aninnai a ciki. A cikin envelope ɗin akwai aninnai a ciki, cewa su waɗannan ɗalibai sun jajirce akan bin zamani. Zamani riga ne, idan ya zo ka ɗauki rigar nan ka saka a tafi da kai, in kuma ka ƙi ya wuce ya barka. So shi wannan Aminu Ismail Adam blogger ne, blogger ne, kuma dukkan binciken da amsoshi.com Language Services suka yi sun tabbatar da cewa yana da hazaƙa a harkar blogging. So shi yasa aka bashi wannan kyauta. So a madadin sashen harsuna da al'adu da kuma Amsoshi Language Services, ina son in miƙa wannan kyauta ga wakilin Aminu Ismail Adam. To, masha Allah, ina kira ga dukkaninmu, kamar yadda muka sha faɗa, don Allah mu yi ƙoƙari mu rungumi zamanin nan, mu yi ƙoƙari mu rungumi zamanin nan, musamman waɗansu ku da suke matasa. Mu ku yi ta batun mu analog muke, analog, duk ware-waren mu analog muke, amma muna ƙoƙari mu ɗan shiga zamanin. Amma ku da kuke yara matasa, don Allah ku shiga harkar zamanin nan, a yi da ku. In ba a yi da ku ba, za a yi mi? Za a ba ku baya. Yayin da harshen namu yake ƙoƙari yana, Allah na ɗaukaka shi yana girma, amma kuma Hausawan suna mi? Suna ja da baya, suna mai da kansu baya. Don Allah kada mu mai da kanmu baya, mu shiga harkar zamanin nan. Allah ya mana jagora.
Muna godiya gare ku yadda kuka amsa gayyatar wannan taro, duk da cewa kowa yana da harkokin da yake yi ko yake so ya yi, amma a haka kowa yi ƙoƙari domin samun halartar wannan taro namu. Muna godiya ga dukkanin wanda ya samu halartar wannan taro. Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairinsa. Allah yadda ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi baki ɗaya. Muna godiya gare ku. Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum.
Matasan malamanmu waɗanda suke iya ƙoƙarinsu wurin ganin ɗalibai sun yi abin da ya kamata. Waɗannan matasan malamai suna nan, wasu daga ciki, wasu kuma ba su kusa. Za mu kira shugaban sashe, wato Dr. Rabiu Bakura, domin ya gabatar mana da wannan gagarumar kyauta ga waɗannan malamai namu. Malam, muna gayyata ka domin ka gabatar da wannan. Da Allah ku tafa wa malam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da an bani dama ya rufe taro da addu'a. Kafin mu rufe taro da addu'a, zan ɗan yi tsokaci na minti 1, a yi haƙuri. Allah ya kawo mu wannan rana mai ɗimbin tarihi ta farin ciki a gare mu da ku baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama dan ari bakin 'yan uwana malamai da iyayena in ci albasa. Muna roƙon ku arziki da gafara da idan mun ɓata wa wani ya yafe mana. So da yawa mukan matsanta muku, amma don gyara ne da kuma ƙauna, don ku gyara halayenku a gaba mu yi alfahari da ku. Za ku ga muna tsanantawa dangane da yanayin koyarwa da dokoki na makaranta, na jami'a da sauransu, domin ku zama jakadu na gari. Ba wai ba ma son kuma ne, kuma mun fi kowa alfahari da jin daɗi da kuka zo karanta Hausa, domin da ba ku mu ba za mu tsaye a nan gurin ba, ba za mu ci abinci ba. Sannan kuma kamar yadda yan uwana malamai suka yi magana cewa Hausan nan da kuke gani, mu a cikinta muka taso, a cikinta muka tashi, a cikinta muke rayuwa, muke cin abinci. Dukkan mu nan da kuka gani akwai hanyoyi daban da na koyarwar nan da muke cin abinci da ita. Kaɗan daga cikin abin da zan gutsura muku shine yadda ɗan uwana Malam Muhammad Arabi ya bayani. A lokacin yajin aiki mu gaskiya ba ma kuka, ba ma zuwa cin bashi. Akwai ayyuka da amsoshin nan take samo mana da ƙasashen duniya, musamman na fassara da aka yi magana. Wani lokaci ma gyaran fayil za a baka, a ce ma in ka gyara wannan fayil ɗin na wani da ya fassara kila a kudancin Kaduna bata kware da Hausa ba, za a baka ₦10,000 a rana, sai kai fayil uku, huɗu, biyar. Saboda haka yana da kyau ku dage duk ka'idojin rubutu da muka koya muku, ba wai mun raina muku iya ba. So da yawa a platform, a zauren tattaunawa na sashe, wasu da yawa ana cin su gyara, amma duk sun gudu, sun ja baya, sun daina rubutu. Ku riƙa rubutu ana yi muku gyara. Yanzu sau da yawa rubuce-rubuce da aka yi gasu na wasu akwai kurakurai, mu kuma ba mu iya gani idon mu ya ƙyale, sai mun yi magana. Saboda haka
Saboda ja baya da suke, Yarbawa da Inyamurai ka shiga suna cire.
To, so ga Prof yana magana cewa yawanci da muke ja baya, muna raina kanmu, muna jin tsoro ko muna gudun kar a yi mana dariya. Yanzu da yawa kamar da na faɗa, 'yan kudancin Kaduna da Yarabawa da sauran ƙabilu suke karɓa ayyukan nan na fassara idan an kawo, saboda me? Suna hulɗa da aikin intanet. Ba uzuri ba ne idan kana karanta Hausa ka ki koyan ilimin kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shi yasa ake muku GST courses, domin ka san ilimin biology, ka san physics, ka san chemistry, don wata fassara za a zo ma ɓangaren tsirrai ne da halittu da sauransu. Idan baka karanta wancan course ɗin ba, yaushe za ka iya fassara su? To muna muku fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya sanya albarka, Allah ya sa a samu ayyuka na gari, Allah ya albarkace mu baki ɗaya, Allah ya albarkaci wannan jami'a da wannan sashi na baki ɗaya. Sallu ala nabiyul karim. Mu karanta Ayatul Kursi. Allah ya zaunar da wannan jiha tamu lafiya da jihar Arewa da kuma ƙasa baki ɗaya. Iza ja a kafa ɗaya da Allah shi ba mu nasara dukkan al'amuranmu na rayuwa baki ɗaya. Mu cika da Fatiha. Allah shi karɓa mana abin da muka roƙa, Allah shi amsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.